Bismillahir Rahmanir Rahim. 'Yar Dande ce. Babi na 56. Hilwa ta girgiza mata kai alamar a'a. Salwa ta turo baki ta ce, "Sai na gaya ɗin. Maybe in ita ta zo ki gaya mata dalilin kumburin fuskarki. In ma Yaya Ab'ilan ne ya yi miki wani abin za ta masa magana." Hilwa ta ce, "A'a please, kar ki gaya mata." Salwa ta ce, "To sai kin gaya min mai yasa fuskarki da idanuwanki suka kumbura, ko kin yi kuka ne?" Hilwa ta ɗaga mata kai alamar eh. Salwa ta ce, "To mai yasa ki kuka? Yaya Ab'ilan ne ya dake ki ko?" Hilwa ta yi saurin girgiza mata kai kana ta ce, "Kewarku ce ta saka ni kuka," ta faɗi da muryarta mai daɗi da sarƙaƙƙiyar har karyayyen harshenta na nan har yanzu. Zuciya cike da tausayi Salwa ta ce, "To zan gaya wa Amma ki dawo side ɗinmu. Ni ma na yi missing ɗinki, jiya ban yi barci ba mai daɗi. Please dai kar ki fita falo, saboda kar ku haɗu da Yaya Ab'ilal, kin ji? Ki yi zaman ki bedroom ɗinki, kin ji?" Hilwa ta ɗaga mata kai kawai, zuciya fal ƙaunar Salwa. Ta ci gaba da magana, "Ki yi zaman ki a nan bedroom please. Yaya Ab'ilal masifa gare shi, kuma ban so ya miki. In kika zauna a bedroom ɗinki kin ga ba zai ganki ba balle ya miki masifa. Har zuwa ki dawo side ɗin Amma mu ci gaba da zaman mu ko?" Hilwa ta ɗaga mata kai alamar i. Ƙarasawa ta yi ta manna mata deep kiss a goshi. Ta mata sallama ta sa hijabinta ta ɗauki handbag ɗinta ta nufa ƙofar fita. Hilwa ta ce mata, "Na gode darling." Salwa ta juyo ta sakar mata murmushi ta ce, "Kin fi hakan, bye." Ta ce, "Care of yourself. Ki yi bacci please." Hilwa ta ɗaga mata kai alamar to. Tana gani Salwa ta fice a ɗakin ta barta da kewarta. Ta rintsa ƙwayar idonta tana jin zuciyarta na beating da ƙarfi da ƙarfi. Tabbas ta san tana cikin jarabawar Ubangijinta, alhamdulillahi shine abin da ya fito daga bakinta yayin da hawaye masu zafi suka shiga bin kuncinta. Nan ta shiga aikin tunanin farkon rayuwarta har zuwa yanzu da take kwance bisa kan gadon. A fari ta san daɗin duniya babu wanda bata ji ba, amma sam daɗin bai jima ba ta fara tsintar kanta a jarabawa. Ta shiga haɗarurruka da dama kuma ta haye. Tana fatan ta ci gaba da hayewa duniya da ƙiyamarta. Da wannan tunane-tunanen barci mai ƙarfi ya yi awon gaba da ita. A wannan karon bacci mai daɗi take yi, zuciya cike da jin daɗin karamcin Salwa da Amma a gare ta. Tana jin su a rayuwarta kamar jini da hantarta. A ɓangaren Alhaji Allah wato gogonku, bai farka a baccin ba sai wajen sallar azahar ya tashi ya yi wanka ya alwala ya fice a gidan sanye da jallabiya, sai zuba ƙamshi yake yi, ya nufi masallaci daidai ana ƙoƙarin tada azahar. Da suka idar da sallah sai da ya jima yana muraja'ar Alƙur'ani mai girma, kana ya addu'o'insa ya shafa da counter ɗinsa a hannunsa yana lazumi ya fice a masallacin ya dawo cikin gidan. Yana jin cikinsa na kiran Ciroma. Tsit ya ji gidan kamar ba kowa, sai ya yi tunanin ko yarinyar ta koma side ɗin Ammi ne. Taɓa baki yayi ya ce, "Da kin raba kanki da izayar duniya." Juyawa ya nufi kicin don haɗawa kansa abin da zai sa a bakin salati. Tun da yake a side ɗin bai taɓa shiga kicin ɗin ba sai yau. Ya ƙarasa ya shige kicin ɗin yana mai bin sa da ido. Tsarinsa ya yi kyau, har da AC a kicin ɗin. Rasa ma ta ina zai fara ya yi, sabida shi bai iya ko kunna gas ba. Ko da ya yi karatu a waje a restaurant suke cin abinci, don haka bai iya komi ba a fannin girki. Tea kawai yake iya haɗawa kansa da kansa. Gashi Amma duk ta bi ta tsangwame sa, ko abincin nata bai samu ya ci, kamar ba ita ta haife sa da cikinta ba. Dawowa falon yayi bayan ya haɗo tea ɗin da biredi mai yanka-yanka ya zauna a kan two-seater ya ɗan sha tea ɗin yana yatsuna fuska. Ko tea ɗin ma bai iya haɗawa ba, ji yayi bai masa daɗi ba. Haka dai ya tuttura da bread ɗin yana ci yana tsuki. Yau ya sa wa ranshi insha Allah sai ya je side ɗin Ammi ya ci abincin ko zai ji daɗi. Zuciyar shi na cike da kewar abincinta. Bayan ya gama ya ɗauki cup da bread ɗin ya maida su kicin. Ya wanke cup ɗin ya maida sa ma'ajinsa saboda shi mutum ne da bai son ƙazanta. Zagaye gidan ya shiga yi yana tsukin haushin canza masa tsarin gidan shi da Amma ta yi. Hannun shi ya kai kan handle ɗin ƙofar ɗakin ta, bai san ma ko ɗakin waye ba, bai taɓa shiga ɗakin ba sai yau. Ɗakunan da ke side ɗin nasa sun kai takwas, a ƙasa akwai huɗu, haka ma a saman akwai ɗakuna huɗu, amma bai taɓa shiga ko ɗaki ɗaya ba a gidan in ba ɗakin shi ba. Sai yau ya ji yana so ya ga ɗakunan da ke gidan. Tura ƙofar ɗakin yayi ya shigo, ƙwayar idon shi ya sauka a kanta, tana kwance har lokacin barci take yi bata san ma inda kanta yake ba, bata san ma an yi sallar azahar ba, saboda maganin da Salwa ta bata na zazzaɓin yana ɗan sa barci.
Ƙarasowa ta yi cikin ɗakin ya maida ƙofar ya rufe, yana jin zuciyarsa na masa ƙuna da zafi saboda ganinta da ya yi a kwance. Ƙarasowa ya bakin gadon da take kwance kamar gadon gidan ubanta ko gadon gidan karuwai, ya faɗi hakan a ranshi, ganin yacce take ta barci. Takaici ya rufe shi, wato bacci ma take yi. Tsanarta ta ƙara yawaita a zuciyarsa, ji yayi kamar ya rufe ta da duka saboda ƙiyayya. Ga ta dai da fari da kyau amma shi ganin baƙinta yake yi, sam ko kyawun nata ma bai gani yanzu. Jiya zuwa yau ya ƙara tsanarta saboda kalaman Amma gare sa. Duvet ɗin da ke lulluɓe a jikinta ya yaye shi ya jefo shi ƙasa. Cikin ƙyama ya bi ta da ido, har lokacin bacci take yi, bata san ma ana yi ba. Sanye take da riga mara nauyi, sai hijabin jikinta golden. Wata iriyar uwar wawuyar tsawa ya daka mata, "Ke!" ya faɗi da ƙarfin tsiya, kamar zai fasa ɗakin. Muryarsa cike da karaɗi. A matuƙar gigice ta farka, bata san ma sadda ta diro ƙasan gadon ba. Jikinta na rawa duk ta bi ta firgice ta tsure, jin tsawar tasa har tsakiyar kanta. Ido ya bi ta da shi zuciyarsa babu alamar tausayinta. Ɗago ƙwayar idonta ta yi ta zuba masa su. Jikinta na rawa nan da nan ta fara hawaye. Ita dama akwai saurin kuka. Zuciyarta sai up up take yi kamar za ta fashe. Da ta diro daga bed ɗin bata ankare da shi ba sai yanzu. Uban wa ya baki damar yin barci? Nan gidan ubanki ne ko an gaya miki gidan karuwai ne na? Ya faɗi ƙwayar idon shi na kanta. Cikin tsantsar tsagwaron tsanar yake magana. Ko a ƙwayar ido ya isa ya tabbatar maka da Ab'ilal bai ƙaunar Hilwa. Ƙasa ta yi da kanta yayin da hawaye masu zafi ke ta aikin zirya a kan kuncinta, zuciyarta na ƙuna saboda kalmar karuwar da ya jefe ta da shi. Ko karuwar asali ba ta so a kira ta da wannan kalmar, balle ita da bata taɓa sanin hanyar karuwanci ba. Wani irin kallo yake binta da shi mai cike da tsana, haɗi da takaici. Ji yake yi kamar ya yi bal da ita, yacce take tsugunne a kan gwiwoyinta nan. Murya cike da tsanarta ya ci gaba da magana yana motsi da yatsunsa, irin alamar warning ɗin nan. Daga rana mai kamar ta yau ya zamana na farko kuma na ƙarshe, kar ki ƙara ko da zama ne akan bed ɗin da ke gab side ɗin nan, ba ma bed ba, hatta da cushion ɗin da ke side ɗin nan kar ki kuskura ki zauna a kai. Nan ba gidan karuwai ba ne, gida ne na masu tsarki. So ba na son marasa tsarki su rinƙa zamar min akan abubuwa na masu tsafta, kin gane ko? Nan ba hotel ba ne. Ya ƙarashe maganar yana tunawa da farkon inda ya fara ganin ta. Hawayen da ke zubowa daga ƙwayar idonta suka yawaita. Ba ta taɓa tsammanin rashin mutuncinsa ya kai har haka ba sai yau. A kalamansa ta san babu alamar wasa. Ina mai ƙara tabbatar miki da cewa duk wani abu da ke side ɗin nan ya haramta gare ki har abadan, kin ji ni ko? Ya ƙarashe maganar yana mai jan kunnensa alamar gargaɗi. Ƙara ƙasa ta yi da kanta tana shashshekar kuka kamar za ta haɗiyi zuciya ta mutu. Ba ki ga komi ba, ya faɗi cikin muryarsa da ke cike da tsanarta. Sam ko alamar tausayinta bai ji ba, duk da kukan da take yi kamar ranta zai fita, sai ma haushinta da ya ƙara ji. Daga yau ke za ki rinƙa kaf ayyukan da ke gidan nan. Zan dakatar da ma'aikatan side ɗin nan. Ke ce za ki rinƙa komai kama daga kan gyaran sama zuwa gyaran nan ƙasa, da wankin kayayyaki na da gyara ɗakin barci na. Ke komai ke za ki rinƙa yi. Kuma ban son ƙazanta don nan ba gidan karuwai ba ne. Ab'ilal ya faɗi babu alamar jin ƙanta a muryarsa, sai ma ɗimbin haushinta da tsanarta. Ajiyar zuciya ta sauke yayin da kalamansa ke shigarta ta ko'ina. Ta rintsa idonta ta buɗe don gani take yi kamar mafarki take yi. Ba gaske ba ne, za ta faɗa wannan mummunar rayuwar. Wani irin zazzaɓi mai zafi ta ji ya ƙara rufe ta, na tsantsar damuwa da tunani mai zurfi. Ab'ilal ya daka mata tsawa, ko baki ji ba ne? Tsawar tasa sai da ta gigita ta, har hakan ya jawo ta zabura. Ita da ko hayaniya ba ta so, ga shi yanzu har tsawa ake mata mai ƙarfi, wacce in ya yi ta sai hantar cikinta ta kaɗa saboda gigita. Ba da ke nake magana ba, 'yar iska kawai, karuwa. Ya ƙarashe da murya cike da tsanarta da ba za ta misaltu ba a fili. Saurin ɗaga masa kai ta yi zuciyarta cike da ɗaci da zafin karuwa da yake kiranta da shi. Ko 'yar iska da ya ce bata mata zafi ba, kamar kalmar karuwa da ya kira ta da shi. Wata iriyar kwafa ya ja kawai zuciya babu daɗi. Shi da kanshi ya san tsanar da ya yi wa yarinyar ta yi yawa. Ci gaba ya yi da magana murya cike da masifa. Ashe ba kurma ba ce. Na sha iskancin gidan karuwai ya kurmantar da ke, 'yar iska kawai. Ya ƙarashe maganar ko a jikinsa. Sai binta yake yi da kallon ƙyama. Ya juya da niyyar zai fice a ɗakin. Har ya kai bakin ƙofar fita ya juyo ya kalle ta cikin tsana, ya nuno ta da yatsa.
Bari in ƙara jaddada miki, kar ki sake ki kuskure ki yi amfani da koda cokali a side ɗin nan. In za ki kwanta, ki kwanta a ƙasan tiles, shi ma da sassafe in kika tashi ki goge min tiles ɗina. Ni ban son ƙazanta. Nan ba gidan 'yan iska da ƙazamai ba ne. Ba dai kin ce kin aminta da aurena ba? Wallahi kaɗan kika fara gani. Sai kin yi nadamar rayuwarki ma baki ɗaya. Kuma daga yau za ki fara ayyukan da na lissafa miki. Yana gama faɗar hakan ya fice a ɗakin yana haki, ya nufi bedroom ɗinsa. Nan ƙasan ɗakin ta zauna zaman dirshan. Kawai ta ƙara fashewa da matsanancin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Kalamansa kawai take ke ta aikin yawo a brain ɗinta. Ta yi kuka, ta yi kuka. Ta tuna uwarta mahaifiya duk a yau. Kuma ta yi nadamar zuwanta ma gidan, don ta san za ta tsinta abin da bata yi tsammani ba. Ga shi nan ma ta fara tsinta tun yanzu. Zamanta gidan Dande ya fi mata nan gidan sau dubu. Har aka yi sallar la'asar aka idar tana nan ƙasan tiles ɗin, tana ta aikin kuka babu ƙaƙƙautawa. Da ƙyar ta ba wa kanta haƙuri da kanta saboda ba mai bata. Ta miƙe da ƙyar, yayin da take jin kanta ya ƙara mata nauyi. To masu sauraro.